For their invaluable support in achieving our shared goals.
Wannan karramawa yana da matuƙar mahimmanci sosai a wajena, kuma na tabbatar maka zai kara mun kwazo.
Kun ji saƙon Bambi, 'yar tafiya babu tsayawa. Gaisuwa gun Comrade Gaji gwagwar zan tafiya. Bauchi alhamdulillahi, ba batun canji.
In ji Bambi ita za ku zaɓi Ƙaura.
E, za mu ƙara zaɓar Bala na A'i, ba mugu ne ba.
Bauchi alhamdulillahi, ba batun canji.
Ye, in ji Bambi za ku zaɓi Ƙaura.
E, za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne ba.
Gaskiya na yi matukan jin daɗi kuma da farin ciki da wato a organization babba a ƙasar nan kamar organization na Nigerian Police da suka ga dacewa na, suka zakulo ni, suka bani wannan award. Ni ma ban sani ba, ban san wasu hanyoyi suka bi suka abun nan ba. To amma kamar yadda suka faɗa, saboda gudumawa da muke bayarwa ne wajen ganin matsaloli da muke fama da shi a na rashin tsaro, musamman ma na activities na kidnappers wanda da ake a baya. Sun yi la'akari da irin ƙoƙarin da muke da kuma irin gudumawa ne da muke yi wajen ganin an kawar da wannan lamari a yankina. Kuma ina son tabbatar maka, alhamdulillah, yanzu a karamar hukumar Dass, saboda aiki da muke tare da Nigerian Police, musamman ma kuma in ce maka duk jami'an tsaro, yanzu ba mu da matsaloli sosai da ya shafi wani insecurity. So muna godiya da zaɓenmu da suka yi, kuma hakan ya biyo baya ne gaskiya saboda irin gudumawa da mai girman gwamnan jihar Bauchi yake bamu wajen funding ɗin mu local government akan al'amura na security, ya sa mu ma muke yin wa'innan abubuwa ɗin. So abun da muka yi har muka samu wannan recognition ne, gaskiya ya biyo bayan support ne sosai da muke samu daga wajen gwamnati a ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu a Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi.
Shi wannan karramawa da aka maka, me zai kara maka?
Wannan karramawa yana da matuƙar mahimmanci sosai a wajena, kuma na tabbatar maka zai kara mun kwazo. Domin mun yi ba mu san ma ashe duniya suna ganin mu ba. Mun yi ne saboda mu muna son al'ummarmu ya zama cewa sun samu jin daɗi da walwala na rayuwa. Kamar yadda ka sani, a cikin kundin tsarin mulki na ƙasa, aikin gwamnati na farko shine kare ɗan adam da kuma kayansa. So shi yasa ba ma ɗaukan issue na security da wasa. Mukan ɗauki wannan aiki na wanda shine aiki na gwamnati na farkon, protection of life and property na mutane, da matuƙar muhimmanci.
Ya dangantaka take tsakanin, wato za a iya cewa kwamitin zartarwanka da masu ruwa da tsaki na wannan ƙaramar hukuma wajen ganin cewa an shawo kan matsalar abin da ya shafi security a ƙaramar hukumar Dass?
Alhamdulillah, muna da dangantaka mai kwari kuma akwai fahimta tsakaninmu, kuma muna aiki. Ina tabbatar maka muna aiki tare don haka ne ma wannan nasarori da muka samu a yankinmu muka cimma nasara don aiki da muke da su wa'innan jami'an tsaro, musamman a Nigerian Police.
Daga ƙarshe, wani goyon baya ko kuma wani shawari kake nema a Wani shawara za ka ba wa al'umma?
To, shawaran da za mu ba wa al'umma shine wannan goyon baya da suke ba mu, su ci gaba da bayarwa, domin da wannan goyon bayan su ne ya kai yanzu kusan za mu ce local government ɗinmu is a insecurity free zone. Don goyon bayan su ne, kuma muna jawo hankalinsu a duk lokacin da suka samu labari wani al'amari da yake so ya taso, ko kuma suka ga wani bakon abu wanda yake ba su yarda da shi ba, su yi ƙoƙari su faɗa ma gwamnati don a ɗauki mataki da ya dace a kuma lokacin da ya dace.
Bauchi alhamdulillahi, ba batun canji.
Ni tambaya zan muku, za ku zaɓi ƙaura?
Eh, za mu ƙara zaɓar sa